Sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin karatun littafin Zuciya da Ƙwanji, littafi na ɗaya, kashi na huɗu, wanda Hajiya Maimuna Idris Sani Beli ta rubuta. To yanzu za mu ci gaba. Washe gari da yamma bayan sallar la'asar, Fatima na kwance kan kujera three-seater. A kasalce take ƙwarai, kasala irin wadda ke tasowa daga zuciya sakamakon ɓacin rai da damuwa. Ta sanar da mutan gidan cewa tana da baƙo. Kowa murna yake yana ɗokin ganin wannan baƙon cikin zaƙuwa, wanda ta tabbatar da biyu suke yi. Kowa sai hidimar taransa yake, daga kan masu aiki akan abincinsa har jama'ar gidan masu murna da ɗoki. Wannan ya sa fargabarta ta ƙara tsananta. Ta san kawu sarai akwai ɗora ido. Ɗazu da safe Abdullahi ya yi mata waya ya ce ƙarfe 3 zai zo, amma gashi 4:30 babu labarinsa. Sai ɓacin ranta ya ƙaru, ta kuma ƙara jin tsanar Abdullahi cikin ranta. Ta tsani mutumin da baya ɗaukar ta da muhimmanci ko kuma baya girmama ta. Ta lura Abdullahi mugun ɗan tsaurin ido ne, ya iya dizga mutane. To idan ma halinsa ne dizga mutane, ai tana jin tafi ƙarfin hakan, don bata rasa duk wani abu da ke janye so da biyayya ba, ko ba domin Allah ba. Tana da kyau kuma tana da kuɗi, sannan ta iya takunta. Da damuwar ta ishe ta sai ta janyo waya ta hau Facebook domin ɗeba kewa. Tsawon mintuna 10 sai ga Safiya, ƙanwar Momi matar kawu, ta shigo da kara ɗinta. "Anti, wannan yayan namu zai tilasta ni kwanan gidan nan kenan, dan ba zan wuce ba sai na gan shi. Dan Allah ki masa waya ya ƙara so mu gaisa." Fatima ta ɗago ta dube ta, sai ta rasa amsar da za ta bata, akan me za ta yi masa waya, kuma ma ta ce masa me. Sai kawai ta yi shagare tana kallon ta cikin zancen zuci. Safiya ta buɗe baki tana kallon ta ta ce, "Anti, wannan mutuwar ido biyun fa, duk yayan namu ne da wannan aikin?" Fatima ta yi murmushin ƙarfin hali da ya yi kama da na shauƙi, sannan ta juya ba tare da ta tanka ba. Safiya ta miƙe tana tuntsira mata dariya. Sai shida saura sannan Abdullahi ya iso, ya yi kiran wayarta, tana ta faman kallon wayar sai da ta katse ya sake kira sannan ta ɗaga a ƙule kuma bata tanka ba. Muryarsa a sake ya ce, "Fatima, na iso." Haushin gatsa sunanta da ya yi kai tsaye ya sa ta taso masa da bala'i. "To me zan yi maka? Karfe nawa ka ce min za ka zo?" Ya yi shiru sannan ya nisa a zafafa ya ce, "Ki yi haƙuri, amma don Allah ki dinga yi min uzuri. Ba na son masifa wallahi." Sai ta saki baki cikin al'ajabi, ta ma rasa abin da za ta ce masa, ko da yake ko tana da abin faɗar bai ba ta damar faɗar ba. Tunda ya kashe wayar. Wannan wani irin ɗan zafin kai Alhaji ya haɗa ta da shi. Duk mazan da ya kawo mata a baya masu ladabi ne, amma wannan yana jin kansa shi wata tsiyar ne. Ta fi mintuna 20 tana faman sacewa tare da tunanin turbar da za ta bi da wannan ɗan hayaniya har ya kai ta ga zargin kanta. Ta gama babu wani dalilin da zai sa ta dinga damuwa da zafin kansa. Ya ƙaraci jaridarsa ya gama. Ta sa baki ta yi kiran Safiya, sai ga ta a guje tana zuwa ta ce, "Ya zo ko anti?" Ta yi murmushi tukuna ta ce, "Ya zo, sai ki shigo da shi, don na ga alamar kin fi ni ɗokin ganinsa." Safiya na dariya ta ce, "A'a, ba zan fi ki ba anti. Ke da zazzaɓi ya kusa rufewa saboda rashin ƙarasowarsa da wuri? Ni tsegumi ne kawai yake ɗawainiya da ni. In ga dai ɗan talikin nan da ya rikita mana ke." Fatima ta haɗe takaicinta ta ce, "Na san ba zan ba mara ɗanki kunya ba, shigo da shi sai ki ƙare masa kallo." Safiya ta fice, Fatima na binta da kallo cikin ƙunar rai. Haka kawai ta ji sam ba ta ƙaunar ganinsa. Tana jiyo jama'ar gidan na ta kara kaina a kansa, da akwai alamun sun yaba. Cin sai ga Safiya da sauran 'yan matan gidan sun shigo, suna mata kauɗi. "A'a, anti, kin yi wawan kamu. Yaya muka ganki haka? Don Allah ta ki canza tsari." Don ya gane gidan ya tarar. Ta yunkura ta tashi zaune ta rabka tagumi hannu biyu tana sauraron cagwadar da suke mata. "Na rantse anti, yanzu kika yi mijin da ya dace da ki, ko babu kuɗi akwai kyau da iya taku. Sannan ga fara'a da iya shirya zance kalma bayan kalma." Irin kalaman yabon Abdullahi da suke ta jero mata kenan, waɗanda suke faranta mata, sannan suka bakanta mata. Karɓuwar da ya yi a gurinsu ne ya faranta mata, tana kuma jin haushin yabon da suke masa don bai cancanci yabon ba ko ɗaya, sai dai babu damar ta bayyana. Haka suka yi ta ribatar ta sai da ta canza shiga. Ta yi kyau tamkar ranar walimar aurenta. Ta same shi a falon Momi durƙushe a gabanta kamar zai kwanta mata saboda ladabi. Momi na ganin ta ta hau zolayarta. "Kin gaji da jiran shi ne kika biyo bayansa?" Ta yi murmushin ƙasaita bata tanka ba, ta nemi kujera ta zauna tana kallon ikon Allah. Momi bata jira cewarsa ba ta juya ga Abdullahi ta ce, "Ina fatan ka shirya da kyau, wannan yarinyar shan kamshinta yayi yawa." Ya ƙara ƙanƙan da kai, muryarsa a ladabce ya ce, "Na sani Momi, a taya mu da addu'a."
Cikin fara'a Momi ta ce, "Idan Allah ya so za a yi. Kar ka ji na ce haka, Fatima na da sauƙin kai ga wanda ya iya wa ɗabi'arta da tarbiyyarta. Ina tsammatar muku zaman lafiya da sauƙin fahimtar juna, domin dukkan ku kun fito daga gidan tarbiyya da sanin ya kamata. Mun gode." Kalmar da Abdullahi yake ta maimaitawa kenan. Yayin da Fatima ta yi shagare tana kallon Momi, zuciyarta cike da tambayoyi. A ina Momi ta san Abdullahi, kuma ɗan gidan waye? Don Allah ka riƙe amana, ka ga marainiya ce, na san kawunta ma nasihar da zai yi maka kenan. To kafin ka gan shi ma ni na fara yi maka. Ka riƙe ta amana, don Allah ku zama masu haƙuri har ku fahimci juna. Abin da Momi take ta jaddada masa kenan, idan Fatima a kanta, yayin da kunnuwanta ke sauraron Abdullahi cikin ladabi yana amsar amanar, yana kuma tabbatar mata cewa da yardar Allah ba za su yi nadamar bashi aurenta ba. Har cikin ran Fatima ta yarda yana kirari yana dabawa kansa wuƙa ne kawai, don bai kamata ya furta ko kalma ɗaya a cikin maganar Momi ba, matuƙar zai iya toshe kunnensa daga sauraron ta. Tsawon wasu mintuna sannan Momi ta yi musu izinin su tashi. Abdullahi ya fara miƙewa, sannan Fatima ta bi shi a baya har zuwa katafaren falon da aka sauke shi. Suna shiga falon ya soke hannu a aljihu ya kuma canza fuska, sannan ya juya mata baya. A gajiye kuma fuskarta a ɓace ta nemi kujera ta zauna tana faman hararar duhu, tunda bai san tana yi ba. Suka kwashe fiye da minti 10 a haka. Sai da ya jiyo maganganun su Safiya a kusa da falon sannan ya juya ya dube ta. Duba irin wanda duk kwakwar mutum ba zai iya karanta abin da zuciyarsa ta ɓoye game da ita ba. Sai ta ƙara ɓata rai, shi kuma bai damu ba. Ya tako har zuwa gabanta ya sunkuya hannayensa dafa da hannun kujerar da take zaune. Yadda take jin hucin numfashinsa sosai, ya dubi tsakiyar idonta da kyau, sannan ya fara magana ƙasa-ƙasa. Duk wata halitta mai motsi a cikin gidan nan tana da kirki matuƙa, ba kamar ke ba, abin ya ɗaure min kai sosai. A tunzire ta ture shi ta miƙe, ta dinga nuna shi da yatsa, amma ta kasa cewa komai, bakinta sai motsi yake. Ya runguma hannu kawai yana kallon ta, ko kaɗan fuskarsa bata sauya ba, abin da ma ya ƙara kular da ita kenan. Da ƙyar ta haɗiye ta samu abin cewa. Oh, abin da ya kawo ka kenan? Ya yi saurin gyaɗa kai tare da mokaɗa leɓe ya ce, Eh, tunda da fuska biyu na zo, idan muna cikin mutane nake masoyinki, a irin wannan filin ban gane sunan da zan kira kaina ba, kuma ban san matsayin da ya kamata na baki ba, gashi kuma bana son barin lokatai na su tafi a banza, shi yasa na faɗa miki abin da yake haƙƙo. Ba laifi ba ne dan na ce baki da kirki, ko kina da shi? Zuciyar Fatima ta dinga bugawa saboda tsabar bakin ciki. Ita ce ɗazu har da giringidishin jin haushin ya gatsa sunanta, ashe rabin lamba ne a cikin rashin mutuncinsa. Ta fara tafiya da baya a hankali har ta riski wata kujerar ta zauna, sannan ta dube shi cikin yanayin ɓacin rai ta ce, Haka ne, rashin kirki na ya zarce inda kake tsammatar masa, musamman a mahallin da na tabbatar yin kirkin da barinsa ba zai amfanar min da komai ba, wato muhalli irin naka. To me yasa zan maka kirki? Faɗa min dalilin dan Allah. Tana rufe baki ya amsa, Ni ma ba ni da dali. Kafin ya ƙarasa, ta yi saurin dakatar da shi da hannu, haɗe da masifa. Kaga ba na son rashin arziki dan Allah. Kirkin idan a gidanku ake rabawa gobe ka yo min guzurinsa. Ya jima yana kallon ta ba tare da fuskarsa ta bayyana ɓacin ran da take ciki ba, sannan ya murza hannu yana fuskantar ta. Ki dinga yi wa harshen ki linzami ya zama mai furta alkhairi, kin ji? Ko dan ki ci gaba da kasancewa cikin shahararrun mata a duniya masu sanyin hali da sanyin kyau. Mace na da kima ƙwarai, bai kamata ta dinga salwantar da ita wajen yin hayaniya da ihu kamar na karnuka a gaban namiji ba. Mata masu irin wannan halin ina musu kallon ballagazaye wallahi. Wannan karan zuciyarta bata buga ba, mamakinta da tsaurin idon Abdullahi kuma yayi sauƙi, sai dai ya fara sawa tana raina kanta. Ashe tana da sauran giɓin da bata cike ba? Ta rasa da lafazin da za ta kalubalance shi ko ta tsawatar masa, tunda nasa harshen ya fi nata kaifi. Idan ta faɗi ɗaya sai ya faɗa mata 10. Sai ta tsaya kawai tana kallonsa tana huci. Ya buɗe baki zai yi magana ta dakatar da shi, a sanyaye ta ce, Kaga, ya isa, kar ka sa min ciwon kai, ban san dogon surutu. Ya fara murmushi har kumatunsa suka loba, bai tanka ba sai ya ɗauko magazine table ya dire a gabanta. Sannan ya zauna suna fuskantar juna, amma idanuwansu na wani muhallin daban. Ita ta ƙura wa talabijin ido, shi kuma yana kallon tile ɗin da ke shimfiɗa a falon. Suka kwashe sama da mintuna 10 a haka, sai da ta ga ya fara hararar agogo, sannan ta harari kayan kwalam ɗin da aka shirya masa a tsakiyar ɗakin. A kunta ta ce masa, Idan fa baka tafi ka ɗan taɓa wani abu daga cikin kayan abincin nan da suka jera maka ba, za ka bar zuciyarsu da zargi. Shi ma ya sha ƙamshi sannan ya tanka. Haka ne, sai ki ɗan bani wani abu na ci idan kina gudun zargin. Haba!
A hanzarce ta juyo tana masa wani wulaƙantaccen kallo. Aka yi sa'a shi ma yana dubanta. Sai ya yi saurin dafa kai ya ce, "Ash!" Sannan kuma yana dubanta yana ɗaga mata hannu ya ce, "Ya haƙuri, na manta sunan boyi nake amsawa a wajenki. Sai dai kar ki manta Alhaji ya ce mu yi acting sosai. Na tabbatar kuma za mu faɗi assignment ɗin idan wani ya shigo ya tarar da ni ina buɗe-buɗen kwanuka, ke kuma kina kallon talabijin." Bata ko dube shi ba ta zabga tsaki. Ta je ta zuba masa gasassun 'yan shila wanda kamshinsu ya gauraya falon. Ta kwashe lemukan da suka zube wanda ya fara hucewa ta mayar firij, ta ɗauko masu sanyi duk ta dire kan center table. A cinkushe ta ce, "Gashi nan." Ya haɗiye dariyar da ke damunsa ya ce, "Don me ba za ki kawo min nan ba?" Ta zabga masa harara kamar idanta zai faɗo ta ce, "Dan ni ba baiwarka ba ce, idan ma ba za ka ci ba ka bar shi." Ta ɗauki lemon kwakwa ta wuce kujera ta harɗe ta fara kurɓa. Shi ma sai ya miƙe ya je ɗauki lemon kwakwar. Yana tsaye ya dire gwangwanin, sannan ya zauna ya fara cin naman cikin gwaninta da ƙwarewa yana amfani da wuƙa da fork. Ta saci kallonsa ta yi tsaki cikin ranta ta ce, duk yadda aka yi ya laƙanci barin matansa da gabza shi ya tsaya restaurant ya barje, duk sai haushinsa ya ƙara kume ta. Yana gamawa ya koma muhallin da ya tashi, wato na kusa da ita. Bai dube ta ba sai ya dubi agogonsa ya ce, "To ni zan wuce." Ta yi tsaki kawai bata tanka ba. Ya dube ta da kyau fuskar na rinewa da bacin rai. Kawai sai shi ma ya zabga tsaki. Ta ɗago da sauri ta dube shi. Ya murza hannu rai a ɓace idansa cikin nata ya ce, "Jinan malama, neman kuɗi fa ba bariki ba ne. Menene zaki dinga yi min tsaki ke ba tsaka ba? Wai ba ku kuka gayyato ni ba? Ni ban ce ina sha'awar auren mace irin ki ba. Sai kuma kawai ki dinga raina min hankali? Idan kin ga ban miki ba ku karɓi kuɗin ku in san na yi. Ina fatan ya sanar da ke ba daudar talauci ya kankare min ya ɗauko ni ba. Uzurinsa kawai na kalla na karɓi tayin." Maganganunsa suka ci gaba da ƙona mata zuciya, amma ta rasa kalaman raddi. Sallamarsa za ta yi yayi gaba su koma fafutukar neman wani tunda shi tsaurin idonsa ya yi yawa, ko kuma shiru za ta yi masa ya ci garin. Dole shirin ta yi masa tunda shi ma yana da tasa darajar. Idan an rasa shi, ai da wuya a samu kamar sa. Sai ta buge da kallon talabijin, shi kuma ya miƙe cikin sassauta murya ya ce, "Kamar yadda na faɗa miki ɗazu, ba na son faɗa da masifa, kuma ba na son tsaki. Ke ni gaba ɗaya ma ba na son rainin hankali da na wayo. Idan kin ga in daina zuwa gidanku ne kawai sai na ɗauke kafata. Ni ma lokaci na ya huta wucewa a wofi. In ya so sai manya su yi maganar auren kawai." Ya yi shiru yana kallonta. Ta daɗe cikin jan numfashi tana ɗaura fuska, sannan cikin huci ta ce, "Shikenan zan kiyaye, ni ma bana son yawan magana, idan kuma ka zo ka dinga zama a mahallinka daban ina zama a nawa. Ko ɗaya bana son wannan kunatar, bana son wata mu'amala ta kirki ta shiga tsakaninmu, sannan kar ka dinga kiran wayata a cikin abin da bai zama dole ba." Ya fara tafiya yana cewa cikin basarwa, "Zan kiyaye." Ta janyo jakarta don ta fanshe mintukus ɗin da ya yi mata cikin dakewa ta ce, "A ka tsaya ka karɓi kuɗin zance mana." Ya tsaya cak ba tare da ya juyo ba, sai da ya haɗiye dariyar da ta kama shi tsaf, sannan ya juyo cikin mazewa ya ce, "To na gode, na manta in gaya miki za a yi bikin wani aboki na sati mai zuwa, sai ki bani kuɗin anko. Shadda ce yar 7,000 da kuɗin ɗinki 3,000." Sai ta rasa abin da za ta ce masa, kuma don kar ta bayar da kanta sai ta zaro 5,000 ta miƙa masa tana cewa, "Aka ce kyauta tukuicin so ko? To a tsakaninmu ba haka ba ne. Na baka kuɗin zance ne da ya zama al'ada, kuma don in nuna maka ni ce fa mai umarni da hani. Kar ka je bikin." Ya yi saurin tare ta da cewa, "To in haka ne aikin gaza, tunda 10,000 tafi ƙarfinki, saboda haka kar wani lokaci ki ga rashin biyayya ta idan kika yi min umarni na ki karɓa." Ya karɓe 5,000 ɗin ya zira aljihu ya juya zai fita ba tare da ya bata damar magana ba. Dole ta miƙe ta biyo shi da sauri har tana haɗawa da gudu. Ta cin masa suka fito tare a salon ta yi masa rakiya. Ya dinga sallama da yaran gidan yana raba musu kuɗi. Ya ba su sama da naira 20,000 sannan ya suka jera har wajen motarsa da Fatima suna yar hirar ganin idon mutane wanda ya rufa kawai suke wa juna. Ta ce masa cikin gatsali, "Ka fa yi ƙoƙari kamar ka yi abin a zo a gani." Shi ma cikin gatsali ya amsa mata, "Kin san ai ba shi ɗin na yi ba, saboda haka bai kamata a ji a bakin ki ba. Ko kuwa kuna son kalato maganar da kika ce ba kya so ne?" Ta ce, "Rashin sona da ita ba zai hana in yi sharhi akan abin da na gani a bauɗe ba." Shi ma ya amsa, "Baki ba mara ɗanki kunya ba, dan dama na yi miki kallon rashin alƙibla." Yana shirin tashin motarsa kenan ita kuma ya barta da tabo a zuciya. Daidai lokacin kawu ya shigo sai ta bige da ce masa, "To mara mutunci, ga kawu nan sai ka tsaya ku gaisa." To masu sauraro, a nan za mu tsaya sai kuma kashi na 5 insha Allahu za mu haɗu sai mu ji yadda za ta kaya.